Turkash ana dai wata ga wata. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta dai fara baiwa ƙasar ta Najeriya matsala, musamman ma dai a gefen wutar lantarki, a daidai lokacin da yanzu dai ruwa ya fara janyewa, domin a halin da ake ciki da yanzu dai dubbannin 'yan Najeriya ne dai kusan kwana 5 kenan suna cikin duhu. In an gyara nan sai kai can ya tsinke. Yasa dai muke so da ku gyara zama tsaf. Haka zalika kuma, idan ba ku manta ba, tun a baya dai dama gwamnatin Nijar din ta bayyana akan cewa ya zama mata dole ita ma ta samar da wutar lantarki nata na kanta, ta daina dogaro da wutan da ake bata daga Najeriya, tun bayan katse wutar lantarkin da aka yi na tsawon watanni a daidai lokacin da sojoji suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum, aka sanya wa ƙasar ta Nijar takunkumai da kuma janye musu wutar lantarki. A kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda wasu suka fara bayyana irin nasu ra'ayoyin akan cewa eh, ya dace Nijar ta yi duk mai yiwuwa domin ganin ta samar da wutar lantarki nata na kanta, ko da kuwa hakan zai baiwa Najeriya matsala. Wasu kuma suna bayyana irin nasu ra'ayin akan cewa gwara kawai Nijar ɗin ta ci gaba da dogaro da wutan da Najeriya take bata. Yasa dai ma sauraro, kuma dai dan Allah za dai mu so da mu ji irin naku ra'ayin a sashen mu na comment. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin da kuma sako muku cikakkun bidiyoyin tare da cikakkun jawaban, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan cewa tawo mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Grid ɗin ya collapsing ba. Damuna ta fara ja, an sani ruwa ya fara yin baya. To dole ruwan da yake biyo mana daga Nijar ne dama. Mun ja faɗa da su haka nan kawai. Bayan Allah nan suna zaune lafiya, sun yi tsarin da suke so a ƙasarsu. Mu namu na menene tsakaninmu da Nijar? Sai mu bi su da addu'a. Allah ba abin da ba a yi mana ba. Yanzu yau kwana nawa ba wuta? Ban san ko kwana nawa ba dai wasu gurare. Mu dai nan yankin mu ina ganin kwana nawa kenan ba wuta. Anwar, yau kwana nawa ba wuta? Kwana 2. National Grid gaba ɗaya ta collapse. Manajan NEPA ya aiko min da circular ɗin da aka aiko musu cewa wutar Najeriya gaba ɗaya ta dropping to 0.00, 0.00, ma'ana har gidan shugaban ƙasa babu wutar. Ba wai fa gidan Awwal ko gidan Malam Ibrahim ko gidan Malam Muhammadu ba, a'a, gidan shugaban ƙasa ma ta yi dropping 0.00. Hatta su station ɗin ba su da wuta. Dama akwai generating company ko akwai transmission ko, to duka waɗannan gabaki ɗaya akwai distribution, to duka wutar ta ɗauke gaba ɗaya babu. A lokacin da kai a matsayinka na ɗan Najeriya ana hura maka wutar ƙiyayyar wasu ƙasashe kamar irin su Iran, ana nuna maka 'yan kaza ne. Da muka je Iran, suna da wuta nau'i iri huɗu. Suna da wuta na farko ta hydro, irin wannan da muke generating wanda ake tarawa ta ruwa. Wutansu na hydro tana generating 100,000 megawatt na hydro, na ruwa, 100,000 megawatt. Wutansu na solar, solar fa irin wannan da mu yanzu gashi da shi muke amfani, to wutansu na solar da take da hasken rana da suke tarawa tana generating 250,000 megawatt na hasken rana. Kaga in ka hada nawa? 350,000 ko megawatt. Sannan suna da wuta wadda suke generating ta wind, shine wani abu mai kaman fanka da za a kakkafa su, iska na juyawa yana ba da wuta, iska na juyawa yana ba da wuta. Wannan ma yana generating 250,000 megawatt. Sannan suna da wuta generating ɗinsu na uranium, na nuclear kenan. Wannan shi kaɗai yana generating over 500,000 megawatt. Kaga in ka haɗa wutarsu, abinda suke generating yan kan 50 ɗin sama kawai in ka ɗauka, mu Najeriya har yanzu mun kasa kaiwa a cikin shekara 64, 64 da samun yancin kai. Har yanzu za a ɗauke wuta sanda aka ga dama, a kawo sanda aka ga dama, a ce an yi kaza, an yi kaza. Kuma wani bai sa wannan wutar, wannan national grid ɗin ya collapsing ba. Damuna ta fara ja, an sani ruwa ya fara yin baya. To dole ruwan da yake biyo mana daga Nijar ne dama. Mun ja faɗa da su haka nan kawai. Bayan Allah nan suna zaune lafiya, sun yi tsarin da suke so a ƙasarsu. Mu namu na menene tsakaninmu da Nijar? Sai mu bi su da addu'a. Allah ya sa haka shine mafi alheri. Allah ya zaunar da ku lafiya, ya zaunar da mu lafiya. Sai muka ce a'a, mu muna takama Janar Babangida headquarter ɗin ECOWAS a Abuja, saboda haka an kore su daga ECOWAS. ECOWAS ɗin nan ba aljanna ba, ba addinin Allah ba, ba komai ba. ECOWAS ɗin banza, an kore su. Suka ce shikenan, sun fita.
Daga baya aka zo aka ce su dawo, suka ce su kuma ba za su dawo ba. Bayan su Burkina Faso suka ce sun fita, bayan su Mali suka ce sun fita. To shikenan, da ai har Murtaniya ma tana cikin ECOWAS din, su ma saɓani aka samu a can baya suka ce sun fita. To yanzu da suka fitan, ruwa ya zama nasu, ba mu da wani yarjejeniya tsakanin mu da su. Dama Buhari ya shekara 8 boda na rufe. An matsa musu, an matsa musu, an matsa musu, sun daure, sun haƙura. Nijar ɗin nan fa, ko mutum ya so ko yaƙi, wallahi hanyoyi da yawa tana taimakon Najeriya. Hanyoyi da yawa tana taimakon Najeriya, ba wai internationally ba, ba wai nationally ba, locally munan. Mafi yawancin waɗanda suke ɗaukar ruwa na garuwa 'yan ina ne? Mafi yawanci wanda in ba su wahala ake. Ba za ka iya ka je aiki ka dawo ka ɗibi ruwa ba, ba za ka iya yaranka su je makaranta su dawo su ɗibi ruwa ba, amma gwamma ka biya a kawo maka. Amma mu mun ɗauke su a ƙasƙantattu, a wulaƙantattu, an yanke musu wuta kawai dan sun yi abin da suka so su yi. Bayan fa mu a Najeriya nan kamin yanzu sau nawa aka ji mulki? An yi na su Sardauna wanda Ironsi ya hau ko? An zo an yi na Yakubu Gowon wanda an zo an yi na Ironsi wanda Yakubu Gowon ya hau. Aka zo aka yi na Murtala, na Yakubu Gowon wanda ya hau. Aka zo aka yi Murtala ya hau. Aka zo aka yi wanda Buhari ya hau. Aka zo aka yi wanda Babangida ya hau. Aka yi wanda ma Abacha ya hau. Duk wannan juyin mulki ne ai. Mu lokacin waye matsa mana akan irin wannan? Saboda Allah fa. Amma mu haka nan kawai muka zo muka ce a'a, ai mu tunda sun yi kaza, ai shikenan, an yanke musu wuta, dama an rufe boda, dama ai kaza. Aka samu kuma wasu wawaye daga cikin mu, wai a masallaci mutum ya tashi yana sukan Nijar, yana cewa kaza, yana cewa kaza. Wanda da yawan abubuwan da mu in aka duba a tarihi, Shehu Usman dan Nijar ne, daga Nijar ya zo. Shehu Usmanu daga Nijar ya zo. Saboda haka maganar Nijar ai ba kaskantacciyar ƙasa ba ce. To duk an gama, yanzu ruwa ya fara ja, saboda haka wuta ta fara collapsing. To Allah kaɗai ya san yadda abin zai tsaya kuwa. Shikenan, kwana da kwanaki ba wuta. To su Iran suna da wuta 100,000 megawatt suke da shi, ba 100,000 ba, ba 200,000 ba, 300,000 ba. Saboda haka su wutar su
Wannan kenan dai masu sauraro, kun dai ji irin jawabai da kuka saurara kenan kai tsaye. Sai dai kuma halin da ake ciki dai, dubannin matasa ne dai a jamhuriyar Nijar dai suke ci gaba da ƙara bayyana irin nasu ra'ayoyin, musamman ma dai gurin ƙasar ta Nijar da ta ɗauko yunƙurin tsayawa da ƙafafunta, da dai suke ta ba da shawarwari akan cewa kawai tunda Nijar ma suna da dam, kuma kazalika ruwan nan da Najeriya take takama da shi wanda take juya kayan jama take samar da wutar lantarkin da take amfani da shi a cikin ƙasar ta Nijar, a cikin Najeriya da kuma baiwa Nijar ɗin, kamata ita ma Nijar ɗin ta san hanyar da ya kamata ta bi domin ita ma ta gina nata dam ɗin wadda za ta dinga samar da wutar lantarki nata na gashin kanta, saboda gudun dai abin da zai je ya ƙara sake dawowa, sakamakon dai irin yadda har yanzu dai babu wani kyakkyawan jituwa tsakanin gwamnatin Nijar da kuma gwamnatin Najeriya, sakamakon dai har yanzu dai gwamnatin Najeriya tana da burin ganin dimokuraɗiyya ya dawo zuwa ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Su dai kuma dubbannin al'umma a Nijar ɗin sun nuna ba sa goyon bayan mulkin dimokuraɗiyya, sun fi son dai sojoji su ci gaba da mulki. Sai dai kuma kazalika dai wasu 'yan Najeriya ma da dama su ma dai suna ci gaba ne da kuka akan irin halin yadda dimokuraɗiyya ke ci gaba da juya su kamar waina a cikin tanda a ƙasar ta Najeriya, inda su ma dai wasu 'yan Najeriya da dama suke ganin cewa fa su ma kawai gwara su ma fa a yi sauyin gwamnati, ko hakan zai iya haifar da ɗa mai ido a cikin ƙasar. Hakan ne da ya sa gwamnatin jamhuriyar Nijar dai ta bayyana kan cewa ya zama mata dole kuma wajibi akan ta ita mata samar da wutar lantarki nata na gashin kanta, domin hakan zai ƙara kawo ci gaba a cikin ƙasar, kuma sannan zai iya ƙara taimakawa ƙasar ta Nijar gurin kamfanonuwa, domin za su iya shigowa cikin ƙasar domin gina kamfanonuwa, wanda kuma hakan zai sa matasa da dama su samu aikin yi, domin dai yawancin kamfanonuwa sun fi amfani ne a gurin da ake da tsayayyen wuta da kuma ruwa. Sai dai wasu kuma suna ganin cewa fa kada Nijar ɗin ta sake ta ce za ta gina dam ɗinta, domin fa tabbas in ta gina dam ɗinta hakan zai iya jefa Najeriya a cikin tsilla-tsilla, sakamakon dai ita na Nijar ta dogara da Najeriya ne fannin wutar lantarki, haka kuma zalika ita ma Najeriya ta dogara ne da Nijar fannin samar da wutan da yake juya Kainji Dam, wanda ita kuma Najeriya take samar da isasshen wutar lantarki. Wasu na ganin cewa kawai kamata a gefen wutar lantarki a haɗu tsakanin gwamnatin Najeriya da gwamnatin Nijar dai a fidda matsaya ɗaya, duk da dai dama tun kakanni da iyaye aka riga da aka cimma wannan yarjejeniya akan cewa Najeriya za ta gina dam, Ita kuma Nijar kada ta gina, saboda ta gina ruwa ba za su samu wadataccen isasshen ruwa a Najeriya ta wannan hanyar ba. Hakan ne dai sa, amma kuma idan Najeriya ta gina dam ɗin, to fa tabbas za ta ringa bawa Nijar ɗin wuta. Sannan kuma duk da haka ba fa kyauta za a ringa bawa Nijar ɗin wuta ba, Nijar ɗin za ta ringa bada wani kaso mai tsoka daga ciki. Kuma hakan aka yi, Najeriya take samarwa ƙasar ta Nijar wuta. Sai dai kuma a lokacin da aka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum, a nan ne kuma dai aka ga gwamnatin Najeriya ƙarshen jagorancin Bola Ahmed Tinubu sun saba yarjejeniyar da aka yi tun kakanni da iyaye gurin ganin sun datse wutar lantarkin da suke baiwa Nijar, inda dai Nijar suka ɗauki watanni da dama, kusan watanni 8 zuwa 9, suna zaune a cikin duhu, ba sa ganin wutar lantarki, sakamakon takun tsaka da ya shiga tsakani, saboda kawai an kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum kuma an kawo ƙarshen dimokuraɗiyya a ƙasar ta Nijar. Haka kuma zalika dai, manhajar damfara ta laƙume kuɗaɗen matasa da dama a Nijar. An damfari mutane da dama a jamhuriyar Nijar bayan sun zuba maƙudan kuɗaɗensu a cikin wata manhajar mai suna Data Robot, wanda ke ninka wa mutane kuɗin da suka zuba mata. Wanda dai hakan ma da dama dai ya faru a Najeriya, inda dai akwai manhajoji da dama da suka faru a Najeriya ka damfari mutane da dama. To dai abun ma ya ƙara ɓulla a can ƙasar ta Nijar, inda dai wani manhaja mai suna Data Robot ya laƙume wa mutane kuɗi da dama, wanda dai daga farko dai in an sa kuɗin yake ninkawa, daga bisani kuma ya ƙi ninka kuɗin kuma ya ƙi bayar da kuɗin. Ƙwararrun 'yan damfara sun sha ƙirƙirar irin waɗannan manhajar a ƙasashen da suka fahimci suna fama da talauci, inda suke yi mutane shigo-shigo babu zurfi har sai sun sakankance su zuba kuɗaɗensu, sannan su rufe manhajar baki ɗaya. Jami'an 'yan sandan jamhuriyar Nijar sun ce suna gudanar da bincike bayan sun samu tarin ƙorafe-ƙorafe daga jama'ar da aka damfara, jama'ar da damfarar ta rutsa da su. Masana sun bayyana cewa kwaɗayi da kasala ne ke tilastawa matasa rubtawa cikin irin wannan manhajar ta 'yan damfara a ƙasashen Afirka, inda suke baiwa matasa shawarar zage dantse wajen shiga harkokin kasuwanci, su daina zuba jiki akan cewa su fa tabbas za su sa kuɗi ne kawai a dinga ninka musu. Don fa tabbas hakan fa ba fa abu ne wanda zai iya haifar da ɗa mai ido ba, face dai koma baya. Domin dai hakan dai ya sha faruwa a ƙasar ta Najeriya, inda dai haka dai ake amfani a Najeriya, ake amfani da talaucin da ke damun mutane, sai ga an fitar da wata manhaja, idan ka sa kuɗi sai a ninka ma. Kuma hakan ake, da farko dai zaka ta sanya kuɗin a ta ninninka maka, wanda kuma daga ƙarshe sai a zo a sai ka sake jiki ka zuba maƙudan kuɗaɗe, sai a zo a yi awon gaba da tarin maƙudan kuɗaɗen da ka zuba, babu nakan kuɗin, balantana ma a yi maganar ninki. Wanda dai hakan dai ya jima yana faruwa a ƙasar ta Najeriya, sai kuma kwatsam kuma aka ji abin dai ya sake ɓulla a can ƙasar ta jamhuriyar Nijar, da dai dubbannin al'umma ne dai suka yi tir da kuma Allah wadai da wannan manhaja bayan da ta laƙume musu maƙudan kuɗaɗen nasu.